Farfeso ya gabatar da bayani game da abin da ya shafi 'ya mace tun daga tasowanta har zamarta matar aure, har zamarta uwa, da kuma guduma wanda ya kamata ta bayar ma addininta da al'ummata da kuma rayuwarta. Wannan shine gaskiyar abin da ya kamata kowace mace ya kamata a ce ta yi tanadi makanta. Wato kullum idan kina zaune a matsayinki ta mace, ya zam kina da zurfin tunani, ki dinga nazari, nazari wadda zai amfani ki, ki dinga tunani, tunani mai amfani wadda zai amfani ki ya amfani al'ummarki. Wato kowace daga cikinmu, kowace daga cikinku da yanzu muke tare, wannan dama ce da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bata. Wannan daman ta iya maimaituwa, wannan daman zai zan ba za ta iya maimaituwa ba. Duk lokacin da Allah ya baki dama na ki ji, a karanta miki, ki fahimta, ki gane, to Allah ya miki ni'ima. Wata yanzu yadda muke maganan nan, yau ɗin nan aka kai ta kushewarta, an je an bisne ta, saboda haka ita wa'azi ya ƙare, sallolin nafilfili sun ƙare, yin azumin nafilfili ya ƙare, sadaka ya ƙare, karatun Alƙur'ani ya ƙare. Abin da ta yi na aikinta yanzu shine za ta je ta amfana. Ke kina da dama ki ƙara, kina da dama ki ƙara akan abin da kike da shi. Wannan dama ce. Ki yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari ki yi amfani da wannan daman kafin ƙarewar daman. Ita mace takan yi nasara ne a rayuwa lokacin da ta zan mutumiyar kirki. Ita mace takan yi nasara ne a rayuwa lokacin da ta zama mace mai addini. Takan yi nasara ne a rayuwa lokacin da ta zama mace mai tarbiyya. Ki yi ƙoƙari, ko ba wadda zai zaunar da ke ya ce miki ga yadda ya kamata ki yi, amma tun da kina sauraron abubuwan da malamai suke faɗa, wataƙil kina zuwa islamiyya ana karantas da ke abin da ake karantas da ke, to ki yi ƙoƙari ki ɗauki wannan abin da kike saurare ko ake karantas da ke shi, ki sa shi a gaba gare ki, ki aiki da shi. Idan kika yi aiki da shi, za ki dace, dacewa ta duniya da dacewa ta lahira. Yanzu malam ya ambata mana waɗansu jajirtattun mata waɗanda suka yi rayuwa ba kansu ba, ba 'ya'yansu ba, al'ummar da annabawa ma sun ba su gudumawa. Ki yi ƙoƙari ki zama haka. Wata damuwarta ta zama mawaƙiya, wata damuwarta ta zama tana rawan gala. Ki yi ƙoƙari ki zam daga cikin matan da aka toge, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gansu su ne mafi yawa a wuta. Ki yi ƙoƙari ke ki zam ba kya cikin waɗancan mata 'yan wuta. Ki zam 'ya na gari, wadda kina tunanin kanki, kina tunanin mutuncinki, kina tunanin mutuncin mijinki, kina tunanin mutuncin 'ya'yanki, kina tunanin mutuncin iyayenki. Duka 'ya mace waɗannan ababa abubuwa ne da ya kamata a ce tana nazari a kansu. Wannan baiwa da malam ya ba da labarinta, Allah ya ambace ta a cikin Alkur'ani, wa ja'at ihdahuma tamshi alastihiya, ya ce ta wani mutumin kirki. Ƙarshe Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya aure ta, amma kafin a kai ga ya ce yana son ta, sai da aka ambaci sifofinta na daraja da kima, abin da ya kamata ya zama abin koyi gare ki. Irin waɗannan suna nan misalsalu da yawa a cikin Alkur'ani. Ki yi tashi, tashi mai kyau, abin misali. Waɗanda suka taso a bayanki ya zama za a iya buga musu misali da ke akan nagarta da aikin alkhairi. Waɗanda suka taso a bayanki a cikin anguwanku, A cikin garinku ya zam za a iya buga musu misali da ke wajen nagarta. Kar ki zam daga cikin 'yan mata waɗanda za a dinga buga ma wasu misali da ke cewa kar su zama kamar ki. Ki zama mace a gidan mijinki wacce za ki zama abin misali, wacce za ki zama abin koyi. Ki zama uwa ta gari wacce za ki zama abin misali, 'ya'yanki su zama abin alfahari a wajen al'umma. Duka wannan mace da ta san ciwon kanta yana daga cikin abin da take tsarewa. Yadda Allah ya ambata game da Nana Maryama, wa ambataha nabatan hasana. Allah ya tayar da ita tashi mai kyau, tashi mai tsafta, tashi a cikin alkhairi. Yau ga labarinta ya zama abin ban sha'awa da burgewa, sannan ga irin sakamakon da aka samu daga gunta. Rayuwar ke ya mace rayuwa ce da take da tsada, sai idan ke ce baki san tsada da kima da kike da shi ba. Rayuwa ce da take da daraja, rayuwa ce da musulunci ya ba ta kula na musamman. Yanzu Prof ke ambata maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan kula da ya mace. Ita haka ta tashi da irin kariya da nagarta da Allah subhanahu wa ta'ala ya bata da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da ta taso ga irin yadda aka ce a kula da ita. Idan ta zama matar aure ga yadda aka ce a kula da ita. Idan ta zama uwa ga yadda aka ce ‘ya'yanta su mata biyayya su kula da ita. Shi yasa wata baiwar Allah da take ganin zaman aure ai kamar akwai danne hakkin mata a ciki, yaya za a yi a ce duk abin da mijinta zai mata umarni ta yi biyayya? Yaya za a ce ta yi kaza, ta aikata kaza, ta aikata kaza? Ta tambayi ɗaya daga cikin malamin musulunci, ta ce wannan abun tana so a mata biyayya, me zai sa idan ya mata umarni ta yi ɗa'a, ita ba za a ce ita ma ta mai umarni ya yi ɗa'a ba? Malamin sai ya tambayi ta, ya ce mata, baiwar Allah, yanzu 'ya'yanki nawa a rayuwa? Ta ce 'ya'yanta huɗu, dukansu maza ne. Ya ce to waɗannan mazan gaba ɗayansu su huɗu, Allah ya tilasta musu su miki biyayya, su miki abin da kike so. In sun saba miki da su gamu da fushin Allah. Yanzu wannan bai ishe ki karamci da adalci ba? Ke a baki 'ya'ya huɗu a ce su bi ki dole, ke kuma a nuna miki mutum ɗaya a ce ki bi shi.